من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'du, bayan haka ‘yan uwa masu girma, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci mai albarka, yammacin 4 ga watan 6 a Jumada Athaniya, hijira 1446, wanda ya dace da 5 ga watan 12, miladiya 2024. A karatu da muke yi na mako-mako, karatun littafin Sahihu Muslim bin al-Hajjaj bin Muslim al-Kushairi al-Naisaburi. Wannan shine majalisinmu na 82, insha Allahu ta'ala. Sa'annan kuma muna Kitabun Tahara. Za mu tashi babi na 11 a Kitabun Tahara akan hadisi na 247. A mako da ya gabata mun fara wannan babin, so Allah bisa kaddarawansa lokaci bai wadatar da mu ba, sai muka tsaya a tsakiyar babi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa abin da za mu karanta ya zame hujja a gare mu, ba hujja a kayan mu ba. Muna kuma roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sauƙaƙa mana fahimta kuma ya yi mana arziki da ikhlasi lokaci da za mu yi aiki. Imamu Muslim ya ce, wa haddasana Abu Kuraib. Kar ku manta muna cikin babi da ke magana akan babu istihbabi italatil ghurra wat tahjil fil wudu. Muna cikin wannan babin. Za mu tashi a hadisin da Imam Bukhari ya ce, Imam Muslim ya ce, wa haddasana Abu Kuraib. Haka ne? Na saman shi. حدثنا سويد بن سعيد وابن أبي عمر جميعا عن مروان بن الفزاري قال: قال ابن أبي عمر: حدثنا مروان عن أبي مالك الأشجعي سعد بن طارق عن أبي حازم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن حوضي أبعد من أيلة من عدن. Inna haudi, lallai tafki na na Alkausara, shine haud. Lallai tafki na da za a bani a gobe alkiyama na Alkausara, ab'adu, wato sai ka ce ausa'u, ma'anar ab'ad ɗin. Ma'anarsa wato ausa'u ne, shine ma'anar ab'adu a nan. Ba albu'du na nisa ba, mun gane ba? Anan albu'du bi ma'ana ausa'u, wato ya fi faɗin, wato daga Aila zuwa Adin. Sunan gurare ne guda. Mun gane ba? Wato ya fi faɗin Aila zuwa Adin. Kamar ka ce yanzu daga nan zuwa har Kamaru. Ai kaga kwatance ne. Kaga Mubi da Kamaru, kaga suna kusa da juna. Faɗin wannan tafkin Zai iya yiwuwa daga Mubi zuwa Kamaru. To kaga in ka bada wannan misali ko daga nan zuwa Dumo, kaga kowa ya san Mubi guri ne, shine kamar Aila. Sanar Adin shi ma guri ne kamar kace Dumo ɗin. Yanzu kun gane ko? Law ashaddu lahuwa ashaddu bayadan min as-salji wa ahla min al-asli bil laban wa la'aniyatuhu aktharu min adadin nujum wa inni la asuddu an-nasa anhu kama yasuddu ar-rajulu ibla an-nasi an hawdihi. Yace wa lahuwa ashaddu bayadan min as-salji, hasken ruwan yafi hasken farin kankara, salj kankara, mun gane ko? Wa ahla min al-asli, kuma yafi al-asal, asal zuma, yafi zuma daɗi. Sanar kuma yafi kuma allaban nono, allabanu da muka sani, yafi nono kuma wato haske da daɗi. Ina fatar mun gane. Wala aniyatuhu, akoshi kamar kofi, mu ce kamar kof ko, domin aniya jam'i ne na ina. Al'ina'u guda, wannan tun a Bulugul Maram ina ji mun dandake wannan. Al'ina'u guda ɗaya aniyatun jam'insa. Al'ina'u aniyatan da awani, al'awani da al'aniya duka ma'anansu guda ne. Mun gane ko? To wala aniyatuhu aktharu min adadin nujumi, akoshi da za a sha wannan ruwan da shi yafi adadin yawan wato taurarin da suke sama. Annabi ya ce wala wa inni la asuddu nasa anhu, ni kuma ina kora mutane. Asuddu bi ma'ana azidu, mun gane ba? Da zal ba da zayin ba, mun gane? Wato ina uzadun nas, ina kora mutane zuwa gare shi. Uzadun nas shine ma'anar asuddun nas, wato ina tunkuɗa mutane zuwa gare shi, ku ta yi zuwa ga wato kogin Alkausara. Allah ka sa muna daga cikinsu. Kama ya suddu rajulu iblan nasi an haudihi, kamar yadda mutum yake wato kora wato rakuma zuwa ga me? Zuwa ga tafkinsa. Mutum yana kora rakumansa, ko mu ce shanu, tunda mun fi sanin shanu ko? Mutum yana kora rakumansa kamar yadda ake kora shanu zuwa shan ruwa. Mun gane wannan? Qalu ya Rasulallah, sai suka ce ya manzon Allah, a ta'arifuna yawma idhin, ranan zaka iya gane mu? Qala na'am, annabi ya ce ƙwarai, eh zan gane ku. Lakum sima laysat li ahadin min al'umam. Lakum siman, kuna da alama, sima alama, simahum fi wujuhihim min asari sujud, alamatihim kenan. Mun gane ko? Saboda haka lakum siman, kuna da alama, laysat li ahadin min al'umma, wanda saurar al'ummu ba su da shi. Sai da na karanta wannan sai na tuna da zan zo muku da Khasa'isul Umma al-Muhammadiyya, akwai littafi mai sunan nan, Imamul As-Suyuti rahmatullahi alaihi ya rubuta, in ban manta. So wannan akwai abunda al'ummar Annabi Muhammad kaɗai ne suka keɓanta da shi. To wancan khasa'isul umma, mun gane ko? Al'ummar Annabi daga abinda Allah ya keɓanta su da shi wanda wasu al'umma ba su da shi, akwai wannan, domin nassin ya fito da shi karara. Taridu alayya gurran, tariduna alayya gurran muhajjalina min athari wudu, za ku gangaro kuna masu haske farau-farau daga gurabun alwalar. Mun riga da mun yi bayanin ma'anan gur. In an ce gurru jam'insa sai a ce agarru ko? Eh, agar shine wato wanda shine jam'i. Sa'anar kuma in an ce Rajulun wato agharru ana nufin allazi fi wajhihi bayadu, wadda a fuskansa akwai haske, shi ake ce ghurr. Ina ji rabin hadisin nan mun yi bayanin su a mako da ya gabata. Nuwasil? Nuwasil? Jamil. Wa haddathana Abu Quraib wa Wasil bin Abd al-A'la, wal lafz li Wasil, qala haddathana Ibn Fudayl an Abi Malik al-Ashja'i an Abi Hazim an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam taridu alayya ummati taridu alayya ummati al-hawd, al'ummata za su bijiro zuwa ga tafkina, za su bijiro mini in kai su tafki, tafkin alkausarana. Wa ana azudun nasa anhu, a lokacin kuma ina kore wasu mutane daga gare shi. Kama ya zudun rajulu ibil, ana korawa ko? Shine zada, azada, yana korawa ko? Kama ya zudun rajul iblar rajul an ibli, yadda kaga mutum idan wasu rakuman wasu suka shigo nasa yake ƙoƙarin kore na wancan daga nasa. To kaga yana ƙoƙarin ya cire su daga cikin nasa, dole zai dinga mayar da su ko? To kamar haka annabi zai kori wasu akan ruwan alkausaransa gobe alkiyama. Allah ka sa babu mu babu iyayenmu. Shine a wancan hadisin Bukhari, wala uzadanna rijalan, zan kori wasu mutane. Eh, mun gane? Qalu ya nabiyallah, sai suka ce ya annabin Allah, a ta'arifuna, zaka iya gane mu a lahira? Qala na'am, annabi ya ce tabbas. Lakum siman, kuna da alama, laysat li ahadin ghayrakum, wadda babu wasu al'umma da suke da wannan alaman sai ku kadai. Alayya ghurran tariduna alayya ghurran muhajjalina min athari alwudu, za ku gangaro kuna da walkiya a gurabun alwalarku. Wala yasuddanna anni ta'ifatun minkum, za wasu ɓangare daga cikin ku za su toshe ni, za su katange ni, fala za a katange su, fala yasiluna, ba za su iso zuwa gare ni ba. Wala yusaddunna anni, za a katange, fi'ili ne mabni liman la yusamma fa'ilu, yusadd ba a ce yasiddu ba ko? Eh, yusaddu, za a katange anni daga zuwa gare ni da'ifatun, wasu al'umma. Da'ifatun din ita ce na'ibu fa'il. Minkum, kuma daga cikin ku ku al'ummata, fala yasiluna, ba za su samu saduwa zuwa gare ni ba. Allah ya sare mu. Ai asara ya faru. A ce baka ga annabi, baka samu ka haɗu da annabi Muhammad ba. Me amfanin rayuwa inda zaɓi ne? Fa aqulu, sai in ce ya Rab, ya Ubangiji, ha'ula'i, waɗannan da aka hana su isowa, min ashabi, suna daga cikin mabiyana. Min ashabi, suna daga cikin mabiyana. To nan kuma rawafida suna cin karensu ba babbaka. Sai su ce gashi an ce ashab, jam'u sahab. Haka ba? To saboda haka sai su ce ai sahabbai gobe kiyama za a hana su shigan aljanna. Fayujibuni malakun, sai wani mala'ika ya amsa mini. Fayaqulu, sai ya ce wahal tadri ma ahdasu ba'daka? Ko ka san abin da suka kirkiro suka sa a addini bayanka? Kaga da wannan hadisin ne malamai, wasu daga cikin malamai suka fassara cewa waɗanda za a kora a gobe alkiyama akan tafkin alkausaran manzon Allah ko zuwa tafkin alkausaran manzon Allah ba za su samu shan ruwan ba, to akwai yan bidiya a ciki. Mun gane ba? To wannan hadisin domin ya ce innaka la tadari ma ahdasu ba'daka. Kenan kaga almuhdasina, Waɗanda suke kirkiro ababe su saka shi cikin addini, to waɗannan mutanen su ne ‘yan bidi'a ɗin, al-mukhtara'ina, waɗanda suke kirkirar ababe su saka mai lada, su sa masa kuma wato adireshi a cikin addini. Fahimtu maza? To amma Imamun Nawawi ya ambaci maganganun malamai kamar yadda Alqadi Iyad, Abubakar Qadi Iyad rahimahullahu ta'ala, ya faɗa cewa malamai sun ba wa hadisan fassara har guda uku. To kuma abinda malamai suka fi rinjaya a kai, domin Imamul Bukhari ma shine fahimtarsa, abinda malamai suka fi rinjaya, 'yan bidi'a musulmai, 'yan bidi'a za a kore su, ba za su samu damar shan ruwan Alkausara ba. Wannan maganganun da malamai suka fi yawaita. To ka gani da kai sai mu yi takasansa, don wani yana bidi'a ma bai san me bidi'a mai sunna. Amma kai da kake karatu ka gane me bidi'a, ka gane kuma me ake nufi da sunna, da kai ake yi. Mun gane ba? Don ka fi shiga haɗari. Wa in kunta la tadri fa tilka musibatu, wa in kunta tadri fal musibatu a'zamu. Ba haka ba? Eh. Nuwasil? To wannan ababin nan hadisan sun kare bakiya kam. Na'am. Wa haddathana Usman bin Abi Shaybata, haka ne? Haddathana Usman bin Abi Shayba, haddathana Ali bin Mushir an Sa'ad bin Tariq ar-Rabi'i bin Hirash an Huzaifata qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna haudi la ab'adu min Ailata min Adan, wallazi nafsi biyadihi inni la azudu anhu ar-rijal kama yazudu ar-rajulu al-ibla al-ghariba. Ku dubi wannan wajen, al-ibla al-gharibata, haka ne ba? An haudihi. Yace inna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace daga Huzaifatul Yamani, Huzaifa bin al-Yamani, inna haudi la ab'adu min Ailata min Adn. Wannan mun karanta lafazin nan ko? Wallazi nafsi biyadihi, na ransa da wanda numfashi na yake hannunsa, inni la azudu anhu rijal, zan kori wasu mazaje daga zuwa shan ruwan Alkausara, kama yazudu rajulul iblal gharibata, kamar yadda mutum zai kori bakin rakuma da suka shiga an haudihi, wato zuwa shan tafkinsa. Qalu ya Rasulallah wa ta'rifuna, har ma zaka gane mu? Qala na'am, tariduna alayya ghurran muhajjalina min athari alwudu, laysat li ahadin ghayrikum. حدثنا يحيى بن أيوب وسريج بن يونس وقتيبة بن سعيد وعلي بن حجر جميعا عن إسماعيل بن جعفر قال قال ابن أيوب حدثنا إسماعيل أخبرني العلاء عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتى المقبرة. Manzon Allah atal maqbura, ko ka ce maqbu bi dhammil ba, atal maqbura kamar yadda kuke ga a rubuce, ko ka ce atal maqba bi fathil ba, atal maqbara, ko ka ce atal maqbira. To amma malamai suka ce al'andaru minan luga shine bil kasra, wanda yake nawadirul luga a ce yana daga cikin Larabawa ba su cika yin aiki da shi ba, shine makbira. Amma makbura, makbara, to shi ya fi shahara. Ina ji kuma mun fi sabawa da mai ba mai fata ba. Atal maqbura, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je makabarta. Faqala assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, amincin Allah ya tabbata gare ku ya ku gida na mummunai.
Wa inna insha Allahu bikum, wa inna insha Allahu bikum lahiqun. In Allah ya so mu ma za mu riske, za mu iske mu. Wadittu anna qad ra'ayna ikhwanana. Annabi ya ce wadittu, na yi buri, anna ina ma da, ko anna kad ra'ayna ikhwanana, ina ma da mun ga ƴan uwanmu. Qalu awalasna ikhwanuka ya Rasulullah? Sai sahabbai suka yi tambaya, ridwanullahi alaihim ajma'in, suka ce awalasna ikhwanuka ya Rasulullah, mu ba ƴan uwanka ba ne? Ba Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwa ba? Awalasna ikhwanuka ya Rasulullah, mu ba ma daga ƴan uwanka? In ya ce eh, kaga al'amari ya ɓaci to, amma bai ce eh ba. Kala, sai annabi ya ce antum ashabi, ku sahabbai na ne. Me ma'anansa? Na maza ya ani bi hadhihi kalima? Yana nufin hum lastu bi ikhwanihi walakinnahum ashabu. Haka yake nufi, su ba ƴan uwansa ba ne, su sahabbansa ne. Ko me yake nufi?
Sun wuce zaman yan uwa, sun kai sahabbai.
To kenan me kake so ka ce? Ai kai wannan akwai algusa cikin fassara. Na ya za mu fassara shi? Kaifa nufassiru al-kalima? Ya za mu fassara shi? Na?
Za a duba misali a ga akan me suke nufi a kai, shi ko me yake nufi.
A ai zahirin hadisi, lasna ikhwanuka ya Rasulallah, shin mu ba ƴan uwanka ba ne ya manzon Allah? Qala bal antum ashabi, ya ce a ku sahabbai na ne. Me kenan? Malamai suna da ma'ana guda biyu, su ne suka fi ƙarfi ba, domin ma'anoni guda biyu ne aka bawa kalmar, sai dai guda biyu zan bijiro a wannan wajen. Akwai magana da Qadi Iyad ya ce ana nufi a kuɗin nan, wato matsayin ku matsayin sahabbai na ne, ma'ana waɗanda allazina sahibu, wato wanda suka sahibanci numfashi na, aka yi zozayya da juna, aka yi auratayya, kuka yi karatu, kuka ganni fiskal. Su kuwa ikhwani, ‘yan uwana ne. Mun gane? Saboda yanzu misali ko babanka baya duniya, in aka zo sai ka jingina kanka da waye? Da shi. Alayhi salamu kazalik. Sai ka, in ma akwai hoto lokacin, sai ka tambaya, ni kan ba za a nuna mini hoton baba ba don kaga baki ne ko fari, dogo ne ko gajere? Ba haka ba? Ka san kana da baba, baban baro ka daga sama ba. To kamar haka, ku ƴan sahabbai na ne, ku su kuma ƴan uwana ne. Kun ji magana? To sai Imam Baji ya ce a'a, ma'anansa shine ku sahabbaina ne kuma ƴan uwana ne, ku ƴan uwana ne kuma sahabbaina ne. Su kuwa ba su samu darajar suhba ba, amma sun samu darajar ikhwa, ukuwa. Mun gane ai. To ku kuna da daraja biyu kenan a kansu. Bayan daraja na ukuwa, kuna da daraja na me? Na suhba. Allah sa kun fahimta. Wanne kuka ɗauka? Na kai kuma. Magana ya fi fitowa ai. Eh, magana ya fi fitowa. Kun gane ma'anar wannan hadisi? To shi yasa ba karatun ne haka ba. Ka gane ma'anar kalma yana da muhimmanci ƙwarai. Na saboda haka ya ce da suka tambaya, sai annabi ya ce musu qala antum ashabi, ya ce ku sahabbaina ne, wa ikhwanuna, amma ƴan uwanmu allazina lam ya'tu ba'du, su ba su zo ba tukuna. Qalu kaifa ta'rifu man lam ya'ti ba'du min ummatika ya Rasulullah? Ya kake iya gane wanda bai zo ba bayan ka daga al'ummarka ya manzon Allah? Kun ji tambayar nan?
Ya za ka yi ka gane waɗanda ba su zo ba daga al'ummarka a bayanka? Faƙala, sai manzon Allah ya ce, a ra'aita, ka bani labari, lau anna rajulan lahu khailun, da mutum ne yana da garken dawakai, ghur, wanda yake suna da haske a fuskansu, suna da bayan haske a fusakunsu, muhajjala, sa'annar kuma hasken nasu farau-farau, babu cakuɗanya, baina zaharai khailin, a tsakanin wasu dawakan da duhmun, bakake ne, buhmun, wuluk-wuluk za mu ce, kun gane? Domin kalmar duhum, in an ce khailun duhma, ana nufin wato sawat, wanda yake da baki-baki a jikinsa. Amma in an ce buhum, ana nufin asud alladhi lam yukhalid launan akhar. Mun gane? Duk da Ahfas da waye ne malamin lugan nan Asma'i suka ce ma'anarsa buhum kenan, suka ce shine launin alladhi lam yukhalithu launan akhar. Mun gane? Duk launi da ya zamanto launin ne madararsa sansa, babu wani launi tare da shi, to shi ake ce buhumu. Amma Imamun Nawawi da sauran wasu malamai da suke rawar gani a lugha, su ma sun faɗa cewa duhumun shi baki ne ɗan dama-dama, buhumun baki siɗik. Mun gane ko? Duk dai zai ɗauki ma'ana guda. Wasil. Wa ana farduhum alal haudi, ni ne zan saya musu akan tafki na Alkausara. Ala yazudanna rijalu, a ranar ne za a kori wasu mazaje an haudi, ga barin zuwa a tafki na, kama yuzadu alba'iru dal, kamar yadda ake kori rakumi da ya ɓace. Unadihim, ina musu yekuwa, ina kiransu da sauti, ala halummu, ina ce ala halumma, ku taho, ku taho, ku taho. Fayuqal, sai a amsa mini da cewa innahum qad baddalu ba'daka, ai sun canza, baddalu. Mun gane ko? Eh, baddalu, sun canza. To wasu sai suka ce ai baddalu dinahu, sun canza addininsu. Idan ka ɗauka allazina yubaddiluna dinahum, su ne waɗanda su ne kafirai. Mun gane ko? Alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar jahannama yaslawnaha wa bi'sal qarar. To al-ibdali a nan ana nufin taghyiri, sun caccanza, sun yi panel beating, sun gyara nan, sun tada nan, sun lankwasa nan, shine aiko. To shine shigo da wani abu cikin addini inda ba a masa hanci ba, ka zo ka sa hanci, inda babu ka sassaka naka don ka ci kasuwa. Wannan shine abin da ake nufi da shi a bid'a. Mun gane? Fa aqulu, sai in ce suhkan, suhkan, suh, ma'ana bu'dan, ayi nesa, ayi nesa, a nesa ga wanda ya canza mini addini na baya. Eh, ai kun san an ce min makanin sahiq shine ba'id kenan. Duk abinda aka ce suhuq ana nufin ba'id. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا عبد العزيز يعني الدراوردي حول السند. وحدثني إسحاق بن موسى الأنصاري حدثنا معن حدثنا مالك جميعا عن العلاء بن عبد الرحمن عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج إلى المقبرة. Manzon Allah ya fita zuwa makabarta. Faƙala, sai annabi ya ce, assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiquna. Fassarna hazihi alkalimat. Alaysa al-amru kadhalik? Bimisli hadisi Isma'il bin Ja'far, da misalin hadisin Isma'il bin Ja'far Ghaira anna hadisa Malikin, sai dai hadisin Malik al-Ashja'i, fala yuzadanna rijalun an haudi, akwai karin wannan kalma, za a kora wasu mutane daga tafki na Alkausara. Allah ya sare. To sai in muku tambaya guda, tunda tun daga mako da ya gabata muka shiga babin nan, to sai mu ce shin a cikin italatul ghurr da aka ambata, hal huwa mustahab ko kuma me za mu ce? Za mu ce mustahabbi ne ko za mu ce da shi bid'a ne ko za mu ce makaruhi? Mustahabbi, saboda Imamu Muslim ya yi babi, babu istihbabu idalatul qurb. Haka ka samu salafi da ya ba da, da ya kira shi mustahabbi ko? To daga cikin wasu malamai suna ganin cewa ba mustahabbi ba ne, saboda suka ce amalu sahabi ne alladhi khalafa amalu rasulillah. Kun ji magana ba? Yawa. To kuma me ka'idar da muka karanta cikin usulul fiqh al-bidaya? Mun karanta a daura da muka yi, in ban manta ba, daura na 13, al-bidaya fi ilmi usulul fiqh, wadda Malam Musa Abdullahi Musa a Darul Hadis a shekarar ni na gabatar da usulul fiqh ne, shi kuma yi na yi mustalahul hadis, shi kuma yayi usulul fiqh. Jami'u. Kun gane? A baya akwai ka'idoji da malami ya kawo, Malam Wahid ya kawo. Idan aikin sahabi ya saba da aikin manzon Allah, to aikin al'itibar ana lura da aikin manzon Allah. Mun gane ba? Yawa. To sai a ce fahimtar sahabi, fahimus sahabi ake cewa. Don wani in kace ya saba sai ya ji kalmar ya fassara ta yadda kwakwalwansa kawai zai gaya masa. A idan sahabi ya yi aiki da fahimtansa, na'am, fahimtansa kuma bata dace da abin da manzon Allah ya aikata ba, to sai a ce wannan fahimus sahabi ne. Mun gane? Kun gane magana? Yawa, to sai kun koma can kuma sai ku koma, sai ku gani abin da aka tattauna. Ala ayyatu hal dai karatun kar mu yi ƙoƙari mu dinga tafiya gaba baya na warwarewa, a dinga haɗe hancunan duka biyu. In mun yi daura to a maida hankali akan daurar ƙwarai, saboda akwai ranar da dauran zai zamanto bakin zare da zai warware mana ababa. Amma sai babun don ba lokaci ne da na so a ce mun yi bayani, mun kawo kuma maganganun malamai akan mustahabbancinsa da rashin mustahabbancinsa, amma hakan ba zai yi ba gaskiya. Babu tablighul hilyatu haisu yablughul wudu. Babu tablighul hilya, babin nan zai karantar da kai wato tablighul hilya. Alhilya shine kwalliya, kawa, ado, ado na mummuni, ado na mai alwala. Haisu ya bulu, adon da za a yi wa mai alwala a lahira zai kai haisu ya bulugul wudu, inda gabar alwala yake kaiwa. Mun gane? Kenar kaga in za a sama warwaro Malam Mustapha, sai an sama warwaro har zuwa damasan hannunka. Haisu ya bulugul wudu ba nan ba kenan, damasan hannu. To da wannan hadisin Abu Hurairah ta shi ya fahimta, dan haka yake wanke hannunsa har zuwa mai kan damasan hannayensa, saboda idalatul gurra. To abun zargi ne. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا خلف يعني ابن خليفة عن أبي مالك الأشجعي عن أبي حازم قال كنت خلف أبي هريرة، na kasance bayan Abu Hurairata, wa huwa yatawadda'u lis-salah. Abu Hurairata yana alwala domin sallah. Fakana ya muddu yadahu, ya kasance yana mike hannayensa don ya wanke, hatta ya buluga ibdahu, har sai da ya kai hamatansa. Ibda, sai da ya kusan ya yi daura da hamatansa.
Faƙultu lahu, sai na ce masa, ya Aba Huraira, ya kai Aba Huraira, ma hazal wudu, wani irin alwala ne wannan? Faƙala ya bani Farrukh. Gaji kuma abin da ya ce, ya bani Farrukh. Kalmar banu Farrukh, Farrukh ɗa ne daga cikin ‘'ya'yan zuriya, daga cikin zuriyar Annabi Ibrahim alaihi salam, wadda ta zuriyarsa ne aka samu zuriyar Ajamawa, ni da kai kenan. Duk zuriyar da ba Balarabe ba, Farrukh shine asalin kakansa. In an ce waye kakan 'yan Afirka, shine Farrukh. Mun gane ko? To an raɗa masa suna Farrukh saboda zuriya da ya yi, zuriyan sai da ta yi faɗi da har Ajamawa, wadda su ne tsakiyar duniya, suka shiga ciki. Mun gane? ‘Ya'yansa ne zalla. To shi yasa aka ce masa Farrukh. Kun san sun su ai mai ‘ya'ya da yawan nan. To ita ce Farrukh ake cewa. Mun gane wannan? Sai ya ce me? Antum hahuna, ya ce ya bani Farrukh, antum hahuna, yanzu ya ku ‘'ya'yan Farrukh, kuma kuna nan, yana nufin kai ba ajami, kai ma kana nan nake yin irin wannan alwala? Lau alimtu annakum hahuna ma tawadda'tu hadha alwudu. Da na san kuna nan, to da ba zan yi irin wannan alwala. Da kenan kaga wannan yake nuna maka fahimu. Shi da kansa ya san cewa fahimtarsa. Mun gane ba? To kuma wannan shine adalci na su sahabbai, adalci na kuma masu ilimi. Idan suka san cewa wannan ijtihadin su ne, ba sa lizimta wa mutum sai yayi aiki da ijtihadin su. Kun gane? Saboda haka kar mutum misali ijtihadin ka ne ka lizimta masa sai yayi aiki da ijtihadin ka don dole. Kun gane? In kaga kai kaɗai ne ka fahimci abu, duk majoritin mutane ba su fahimta ba, to sai ka ƙyale su akan fahimtar su, kai sai ka yi aiki da fahimtar ka. Kuma kar ka lizimta musu don dole sai su bi. Mun gane? Sai dai in kana da nassi da wannan, kaga wancan kuma ba ijtihadi ba. Sami'tu khalili sallallahu alaihi wa sallam yaqulu tablughu al-hilyatu min al-mu'mini haythu yablughu al-wudu. Kwalliyar mummuni zai kai a duk inda gabar alwala yake kai. Kun fahimta? Ina ga wannan ai mun gama bayanin sa tun baya. Babun rabi ashara, babi na 14, babu fadlu isbagil wudu'i alal makari. Babin falalan cika alwala, isbag shine itmam ko ikmal. Itmam ko ikmal ma'a ihkam. Ku fahimta? Itmam ko ikmal, cikawa, tamma ba, tamma yatimu, kamula yakmulu, ba haka ba? Cikawa ko kuma tare da kowane ɗaya daga ciki ya zama ma'al itkan, shine ihkam. Kiyaye gaɓoɓin alwalar tare da kula da su yadda manzon Allah. Haddasana Yahya bin Ayyuba wa Qutaybatu wa ibn Hujr, malamai uku ko, jami'an an Isma'il ibn Ja'far qala ibn Ayyub haddathana Isma'il akhbarani al-Ala an abihi an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya. Ba ku so in nuna muku abin da Allah yake kankare kurakurai da su, wa yarfa'u bihi darajat, kuma yake ɗaukaka darajoji, ba daraja ɗaya ba, ba wa yarfa'u bihi darajatun ba, wa yarfa'u bihi darajat, yake ɗaukaka daraja bayan daraja. Kana son ka zama mai daraja duniya da lahira, to ka kula da alwalarka. Qalu Bala ya Rasulallah, suka ce muna son haka ya manzon Allah. Qala isbaghul wudu'i alal makarih, ya ce cika alwala alal makarihi a lokacin da rai baya so. Wani wedan kenan? Ha, ba dai ma fasara fili yanzu. Allah kuwa in aka kira asuba sai ka ji su jan gafara sun kira, musamman irin jimammun tuzuraye ne aka rama kallon Allah ji kanku. Wa kasratul khuta ila al masajidi, da yawar zambiya zuwa masallaci, yawan taku. Eh, takun kafa shine zambiya ko? Yawa, yawan zambiya zuwa masallaci. Eh, kaga kenan masallaci da yafi nesa yafi lada akan masallaci da yake dab da gida. Wantizaru salati ba'da sala, da kuma jirar sallah a bayar wata sallah. Eh, yanzu kai sallar magariba sai ka zauna ka yi ta laziminka har zuwa me? Har zuwa isha. Amma ba a jira daga asuba zuwa azhar, babu wannan, sai dai azahar zuwa la'asar ya tabbata magabata suna haka. Umar da idan ya samu mutum daga bayan asuba yana jiran sallah zuwa azahar, yana korin mutane, ku tafi zuwa neman abinci. Ina fatar mun gane. Haka daga bayan la'asar zuwa magariba, isha. Mun gane ko? So amma bayan la'asar zuwa a Hilyatul Auliya, in ban manta ba, na ga wasu magabata suna sun an samu wani daga magabata yana zama bayan la'asar, amma la'asari sakaliya kuma dama lokacin askarul masa. Don haka kaga za mu ce ba wai yayi zaman intizari ba, yayi zaman menene? Yayi zaman domin askar. Fazalikumur riba, wance ananku shine zaman daku. Eh, fazalikumur riba a wani riwaya sintain ko so biyu aka maimaita. حدثني إسحاق بن موسى الأنصاري حدثنا معن حدثنا مالك حول السند وحدثنا محمد بن المثنى حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة جميعا عن العلاء بن عبد الرحمن بهذا الإسناد. Dukkaninsu da wannan isnadi din. Walaysa fi hadisi Shu'bata, sai dai babu a riwayar Shu'ba, a hadisin Shu'ba bin al-Hajjaj bin al-Wardi al-Ataki, babu a riwayansa zikrur riba, babu fazalikumur riba a riwayansa. Wa fi riwayati Malik, a riwayan Malik bin Malik al-Ashja'i, shi kuwa sintain, an maimaita kalmar ma har sau biyu, fazalikumur ribatu, fazalikumur riba. Mun gane ku? Babun aswaku, babin nan zai karantar da mu aswak. Lokaci babin ba zai shiga ba. To nake funa? To ina ganin za mu saya nan insha Allah ta'ala. Wa sallallahu wa sallama wa baraka wa zid wa tahannan wa an'am ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Don Allah ya kai mu ranar Lahadi muna da daura ko? Kaga kun ga sanarwa ya fita.